Mun yi daɗi da wannan ziyara da aka ainihin kawo mana, Allah saka da alkhairi. Kamar yadda malam ya nema mu wa mu addu'a, ni kuma wasiya ne zan yi mana gabaki ɗaya mu duka ake. Na farko, wannan ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Biɗa wa Sunna an kafa ta, tana da ainihin ahdaf da ainihin abin da yasa aka kafa ta kusan guda 10 wani abu. Abu na farko shi maganar tauhidi. Ina kira zuwa gare su, amana ce suka ɗauko wa kawukansu, kuma amana ce suka rubuta a cikin tsare-tsaren da wannan ƙungiya za ta tafi a kansu. Maganar tauhidi, faɗa da bid'a, tsayuwa akan sunna da abin da ya kama da wannan. To wajibi ne ita wannan ƙungiya ta tsayu akan abin da aka assasa ta akan shi, kar ta kauce hanya. Sannan ta zanto a dukkan mu'amalanta da za ta yi, ta koma zuwa ga littafai da aka rubuta, littafai na Ahlus Sunna wal Jama'a da suka yi bayani akan aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a na tsohon zamani, yanda za mu mu'amalanci kowane abu, mu'amala tsakaninmu, mu'amalar da 'yan bid'a, mu'amalar da shugabanni, mu'amalar mu da limamanmu, da abin da ya kama da wannan. To duk mu koma zuwa ga wa'annan, mu ɗauko daga wa'annan wurare, kamar yadda al-Imam Abu Muhammad Hassan bin Ali bin Khalaf al-Barbahari yake cewa a cikin littafin Sharh Sunna, yana cewa: "Alaikum bil atiq", ku luzumci addinin da yake aka yi shi a wancan lokaci. Ya ce a cikin nan kuma shine addinin da aka yi shi tun lokacin da Allah ta'ala ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam kuma har ya rasu zuwa kashe Sayyidina Usman. Ya ce min wafatin Rasul ila maqtal Usman, a nan ne aka yi addini, ingantaccen addini. Da kuma annan malamai sun rayu, sun tsayu, sun yi rubuce-rubuce akan abubuwa. Babu shakka duk abin da aka ɗora shi aka wannan ginshiki, da wanda ya san abin da aka gina Izala a kai, usul ɗinta na Izala da suka kawo kusan guda 10 wani abu, usul ne wanda ya dace da kitabu wa sunna, usul ne wanda ya dace da abin da magabata suke kai. To sai dai wajen jagoranci dole ne a koma aiki ya yi daidai da abin da yake cikin abin da aka rubuta, abin da ake faɗi ya da abin da aka rubuta shi ake, dole ya zanto wannan. Akwai buƙatan wannan duka ake, babu shakka akan wannan. Wajen mu'amalantan koma me za ka tadda an yi rubuce-rubuce, aƙidanmu da manhajinmu na Ahlus Sunna wal Jama'a wajen asma wa sifat, wajen uluhiyya, wajen rububiyya, wajen mu'amalantan yan bid'a, wajen mu'amalantan shugabanni, wajen mu'amalantan ilmul kalam, da duk abubuwa kala-kala, duk an kawo su daga ake, kuma an yi rubutu akan wannan abu. To dole ne a tsayi akan wannan abin, za a samu nasara insha Allah. Sannan wannan hanya da aka ɗauka akan ta, Allah ta'ala ya taimake ku, Allah ta'ala ya tabbatar da ku. Sannan kurakuran da kuke da shi, ai ƙoƙari a gyara su. Duk muna da kurakurai, amma sai dai abin da aka ce shine usul na abu, a tsayi akan shi, duk abin da za a auna da shi, da shi ake tafiya ake. Kuma shine wannan usul din ba wani abu ne kirkire na mutum, an ciro su ne daga cikin Qur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma aikin magabata. Kuma muka ce shine usul din mutum, tsaye akan wannan usul din, kan mu canja, kar mu canja. Addini ana yin shi ne don neman yarda a wajen Allah, ba a buƙatar a burge wani. Ba za a yi addini a ce dole sai an yi haɗaka da mutum da shi ba sunna yake so yi ba. Kai da kan sunna ka tsaya a kan shi. Ba a haɗaka wajen gudanar da abin da ke sunna tare da wanda ba sunna yake kai ba. Kai da yake kan sunna, tsaya kai kira akan sunnanka, kai bayanin abin da wani ke kan kuskure ne shi, shi ma kuma ya tsaya a wajen shi na shi. Akwai da aka ce ai mu'amala wanda bai saba shari'a, wannan za a yi, amma wanda saba shari'a, wanda ba za a yi ta ba da ake. Na zo da wannan ne don faɗakarwa zuwa gare ku, amana ce, mas'uliyya ce. Allah ta'ala ya taimake mu gabaki ɗaya mu da ku. Allah ta'ala ya tabbatar da akan sunna. Allah ta'ala ya taimake mu akan karantar akan usul na Ahlus Sunna wal Jama'a. Allah ta'ala ya taimake mu da yin aiki da duk abin da muke karantawa. Allah ta'ala ya ɗauka sunna kuma ya taimaki ma'abuta sunna ɗin. Allah ta'ala ya shirya ta da wanda ba sa kan sunna ɗin. Wanda suke neman cutar da sunna, Allah ta'ala ya magance mana su. Wannan shine da ya taƙaice bayanin zan yi kenan akai daga. Ban san ko malam.
To Allah ya saka alkhairi, ina ganin shikenan. So malam ya ce ko za a ba malam sheki. To insha Allah, wa subhanaka.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.